Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da ni Amina Mustapha a cikin littafin mai suna Ku Dube Mu, wanda Batul Mamman ta wallafa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu kan lokaci. Idan dai ba ku manta, mun tsaya a daidai inda ba su iya cewa komai ba ta hanyar ƙofa, suna kiranta ta ki tsayawa. Sai dai kafin ta fita, jikinta ya soma rawa. Likitan da ya fi kusa da ita ya yi sauran karɓa jaririn. Ta fara neman faɗuwa, tana wata irin jijjiga, ga jini ya ɓalle mata. Nurse da ɗayan likitan ne suka kama ta aka ɗora a kan gado, suna neman ceton rayuwarta. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Kwana 2 da rabin wuni Mairama ta yi kafin ta gane inda take da babbar jarabawa da ta tunkaro rayuwarta. Ta farfaɗo da misalin 3 na rana washe garin ranar da ta haihu. Idanuwanta a rufe suke, amma tana iya jiyo maganganu kamar ana faɗa. A hankali ta fara fuskantar me ake cewa, wanda ya yi sanadiyar fitowar hawaye daga idanunta, kuma har lokacin a rufe suke. Ni dai na faɗa miki, gobe zan tura Zayyanu ya je garinsu ya sanar da iyayenta su zo su ɗauke ta, don ba zan iya jigila ba. Haba mai kuɗi, kai kuwa baka ganin ga ɗanyen jego, ga rashin lafiya, a barta ta huta mana. Gwaggwala da ta yi maganar ya kalla darajar mijinta Malam Aminu ya kasa bata amsar da ya yi niyya. Wani ɗan tunani ya yi, ya ƙara tabbatarwa gara ya bi komai a hankali don samun biyan buƙata. To na ji, sai ta zauna har sai ta gama ta gaba a raba gado. In ce ko hakan ya yi. Ya mayar da kallonsa ga Malam Aminu da ya ɗauke kansa saboda takaicin halin mai kuɗi. Yaron ya fita zakka, tamkar ba jinin Malam Mahamudu ba. Malam Aminu ya gama tofe jariri da addu'a, ya ɗago kansa. Ba na son hauka mai kuɗi, ta kaba dai tana haihuwa ta fita. Sannan tun muna shaida juna, kada na ji kada na gani. Kaf abin da Zayyanu ya bari na matarsa ne da 'ya'yansa, tunda yana da ɗa namiji. A fusace ya juyo, in ji ubanwa, in ji ubanka. Mamaki kamar ya kashe shi, saboda Jume ce ta bashi amsa. Akan tabarma take tana bawa Radiya abinci. Daga jiya zuwa yau ta yi wuri-wuri da ita. Rasuwar Zayyan ta taɓa ta fiye da zato da tsammani. Duk wata mugunta ta taɓa yi wa mahaifiyarsa da shi kansa, su ne suka yi mata da baibayi. Cikinsu babu wanda ya taɓa nufinta da sharri. Gashi sun bar mata duniyar ta yi yadda take so. Nadama ce ta gaske take nukurkusar zuciyarta. Ga mai kuɗi don abin kunya. Daga jiya zuwa yau banda rashin mutunci babu abin da yake yi. Ɗaura fuska ta sake yi, saboda baka san me kake yi ba. A ce ƙaninka ya rasu, amma ko a jikinka. Kina ji fa aka ce yayi wata guda har da ɗorin kwanaki. Duk ɗacin mutuwa ai ya ci a ce ta yi sauƙi. An fara fuskantar gaba. Mairama ta kasa ɓoye kukan zuci, ta koma yi a fili. Ashe har ya fi wata da rasuwa ba ta da masaniya. Shi ne take ci tana sha har ta yi wasa da dariya. Ashe sojanta ya koma ga Allah. Take ta tunanin dawowarsa. Yanzu shi kenan nata mijin saboda soja ne, ko kabarinsa babu wani danginsa da zai sani. An yi masa wankan gawa, an sallace shi, wace irin mutuwa ya yi, duk ba su sani ba. Kukanta ya tsananta. Gwaggwala ta tashi ta matsa kusa da ita, ta tsaya a gefen gadon. Mairama, haƙuri zaki da waye ta yi masa addu'a. Rarrashinta suke yi ita da Jumi. Sannan Malam Aminu ya fita saboda an ce ta shayar da jariri. Mai kuɗi ya yi ƙiƙam kamar sanda sai da Jume ta ce ya fita. Ya yi waje yana surutai. Yaron ta karɓa wanda rabanta da shi tun jiya. Ya ji yunwa kuwa sai ruwa aka riƙa bashi da tana kwance. Gwaggwala da ta ce, Malam ya yi masa huɗuba da Muhammadu Zayyan. Ina fata hakan ya yi maki. Hawayen Mairama har fuskan jaririn. Ta yi murmushi. Soja na, Allah ya raya min kai. Wai Zayyanu dai Zayyanu, soja mijin ‘'yata Mairama kake nufi? Malami ya yi maganar kamar zai yi kuka. Shi nake nufi. Allah ya yi masa rasuwa a ƙasar da suka je. Rayyanu ya ba shi amsa. Shi da Badar da ‘'yan uwansu mata. Kaf mutuwar Zayyanu ta shige su sosai. Mutum mai barkwanci da saurin mance ɓacin rai. Duk yadda suke ɓata masa, bai hana shi kyakkyawan zumunci da su ba. Ko da su ba za su yi masa kallon arziki ba. Malami ya ɗaga hannu ya ɗora a ka. La ilaha illallahu. Kai co Mairama, ‘'yar marainiyata ta rasa miji kuma. Lokaci ƙanƙani a tsakani zancen ya bazu. Ko ina mijin Mairama ya rasu a filin daga. Mutane suka zo suka fara yi wa Malami ta'aziyya. Yana cewa nan da kwana 2 zai wuce Sokoto. A cikin gidan ma jikinsu duk ya yi sanyi. Ba wani haɗuwa suke yi sosai ba, saboda nisan garuruwansu, amma duk da haka, a iya lokutan da suka gan shi, an yi masa shaidar arziki. Malami ya sa a dafa abincin sadaka, ya saki bakin aljihu.
Abin da ba su saba gani ba. Cikin yaransa maza ya tura, babban mai bima Mairama a shekaru ya je ɓalan ya sanar da Nene Marka idan za ta bi su ta'aziyya, ta taho washe gari su wuce jibi. Sannan ya tura mai bi masa Kano gidan Salami. Suna zaune shi da 'yan gaisuwa. Wani yake tambayar yaya Zayyan ɗin ya rasu, dan shi ma akwai ɗan uwansa soja a kudu. Yana tsoro a tura shi yaƙi. Malamijo bai tashi ba da amsa ba, sai da ya ga Rayyani ya tashi, zai zaga ya soma jawabi. Ai ba a cewa komai Haladu, yaron nan harbi harbi da kake ji da gani. A fina-finan su Amitabh Bachchan, sai da aka sakar masa harsashi kusan 10, amma a haka ya riƙa kutsa kai cikin abokan gaba, yana gamawa da su. Bawan Allah ya tafi ya bar wa Mairama da yaranta komai nasa. Ko sati bata yi ba da haihuwa. Shi ne ma zan je domin na tattaro dukiyar na kawo nan sai na juya mata da kaina, saboda duk yadda ka kai ga yarda da wani ba kamar naka ba. Nakan ma mahaifi. Dattijuwa ce goye da yaro, tana gurfane a gaban gadon Salami, wadda take hakimce tana ba ta umarni ayyukan da za ta yi a cikin gidan. Banda kuɗi su ne masu gidan rana. Yaushe wannan mata da a shekaru za ta girmi ta Madina, a ce ita ce Salami, 'yar aikin cikinta take yi wa rashin kunya? Son ranta tana kaɗa ƙafafu, ta yi ɗaurin Maryam Babangida. Kada ki sake na fito baki gama ba aikin nan ba Kande ta ƙare cikin faɗa. Insha Allahu zan gama da wuri. Sai ta ɗan kwantar da kai. Na ce ko na kwantar miki da Halifa, tunda ya riga ya yi bacci, aikin nawa zai fi sauri. Wata uwar harara da Salama ta galla mata ya sanya ta tashi da sauri ta fita daga ɗakin. Tana fitowa ta samu wani matashi yana sallama. Kallo ɗaya ta yi mashi ta san ya haɗa jini da matar gidan, shi yasa ta ce ya zauna. Ruwa ta kawo masa sannan ta sanar da Salama ta yi baƙo. Sai ta gama ɓata lokaci sannan ta fito, tana takaicin hana ta hutu da aka yi. Tun aurenta da Salisu ba za ta ce ga wata rana take cikin farin ciki sosai ba. Haka dai take rayuwa daga faɗa sai masifa. Sai kuma muguwar hassadar Mairama da ta yi sake ta kama zuciyarta sosai. Ɗago labulen ɗakin ta ta fito. A wulaƙance take kallon ƙanin nata. Aha, Bature kai ne dama. Zamowa ya daga kan kujera ya gaishe ta. Bai manta zuwansu da sallah ba, inda ta ƙare musu tasoyi sun haye mata kujera. Abinda ba a saba ba. Da suka koma gida kowa yana ƙorafi suna cewa da Adda Mairama ce, ba za ta musu haka ba. Banda shi don ran shi ya ɓaci. Ya dai ci alwashin idan ba aiki ba, babu abin da zai sake kai shi gidanta. Gaisuwar kuma albarkacin mai aikin ta ne da ya gani. Ni kada a ce ba su da haɗin kai. Kusan halinsu ɗaya da Mairama, shi yasa Malamijo ya aiko shi, don sauran babu mai yarda ya zo. Wani abin ne ya faru ka zo ko kuwa? Shigowar Salisu kenan ya je take wa ƙaninta magana. Shi ya rasa dalili na ƙin 'yan uwanta, yanzu kaf ba ta son mu'amala ta haɗa su. Nashi dangin ma ba ta raga musu, amma yana dab da magance matsalar nan. Bature ya gaishe shi ya amsa a mutunce, sannan ya ce ta biyo shi ɗaki. Bakin nan a gaba ta bi bayansa. Me yake damun ki ne? Yaro ya taho tun daga Sumaila. Babu wata tarba mai kyau sai me ya faru? Yanzu ke da 'yan uwanki babu wanda zai zo don sada zumunci wurinki sai da wani dalili? Ya jero mata tambayoyi cikin ɓacin rai. Juya idanu ta yi. Ai dai 'yan uwana ne ba na mutum ba. Ni kike yi wa magana haka ko Salami? Bata saurare shi ba ta fushe don sallamar Bature. Ya koma inda ya fito. Salisu ashe yana bayanta. Sai ganinsa ta yi ya zauna yana tambayar sa mutan gida. Kawo masa abinci mana, Salami ya umarce ta. Cire baki ta ta kwala wa Kande kira. Ki ƙyale Kande, aiki na ga tana yi. Kuma shi Halifa ba a kwantar da shi ne? Kusan a bayar matan nan yake wuni. Ita bata huta ba, shi ba a bar shi ya sake yayi wasa ba. Idan ta sauke shi damuna zai yi. Kuma dai tunda biyan ta ake yi miye a ciki? Babu komai kuwa tunda kuɗin ki ne Hajiya. Magana suke yi wa juna a hasale, kowa rai a ɓace. Bature da ba shi da shawarar kwanan musu a gida, ya katse rigimar ta hanyar faɗa masa abin da aka turo shi ya faɗa. A tare suka juyo kansa. Salisu hankali a tashe, Salame ko numfashinta ta ji ya tsaya na wucin gadi. Wani Zayyan ɗin? Salisu ya tattaro ƙarfin halin tambaya. Mijin Adda Mairama. Salame kin kasa ƙarasa maganar yayi. Ganin ta tafi luhu kamar za ta faɗi. Ta saki ƙara iya ƙarfin. Maimakon Salisu ya taro ta sai mamaki ya kama shi har ya kasa motsi. Salame ce fa da ya san ba ta ƙaunar ƙanwarta. Me zai sa ta shiga wannan yanayin? Kamar an ce mata shi da kansa ne ya mutu ko mahaifinta. Bature ma abin ya ɗaure masa kai. Adda cewa ne fa mijin Adda Mairama ba Malamijo ba. Zama kawai ta yi daɓas a kan kujera tana kuka sosai. Shi kenan Zayyan ashe ba ta da rabon zama da shi. Salisu ya kawar daga kai daga gare ta. Bature yau zaka koma ne? Yanzu ma kuwa insha Allah. Gobe za a tafi gaisuwa. Zumbur ta miƙe, ku biyo min. Ko kuma dai ka jira ni na shirya. Tsawa Salisu ya daka mata.
Koma ki zauna Bature mu je. Bakin gate Salisu ya basa kuɗin mota sannan ya koma ciki. Tana nan tana rusa kuka, Kande na bata haƙuri. Yana zuwa ya finciko hannunta, sai da Kande ta tsorata. Ɗakin sai kai ta ya jefa ta kan gado iya ƙarfinsa. Fuskar sa a ɗaure babu wasa ko kaɗan. Ya jefa mata tambayar ta kaɗa mata hanji. Tun farkon haɗuwar mu dama Zayyan kike so? Shiru tai sai faɗuwa da gabanta ya tsananta. Ki bani amsa mana, ya sake daka mata tsawa sai ta firgita. Wasu sababbin hawaye ne ta somaye, ya ji kamar ya rufe ta da duka. Kin cuce ni, ban daɗe da aurenki ba zuciyata ta bani. Ban yi wa kaina adalci ba wurin zaɓar matar aure ba. A tunanina na auro mace mara son zuciya ne, kawai da rena na ƙasa da ita. Ashe kin wuce haka. Salama mijin ƙanwarki kike so? Kuma har kike kishi da ita? Alhalin kina gidan naki mijin? Har yanzu ta kasa magana sai kuka. Shi ɗin ma nasa idon da hawaye, saboda bai taɓa kawo hakan a matsayin dalilin da yasa take yi wa Mairama haka ba. Za ki je Sokoto gaisuwa ba? Kallonsa ta yi da sauri, ya sake haɗa rai. Ke daga yau sai abu ya yi tsanani sannan zan miki izinin fita, kina ji na? Idan kika karya min doka wallahi, wallahi sai na shayar da ke mamaki. Ranar da aka sallami Mairama, a ranar Malam Aminu da Jumi suka amince da a kwashe kayanta ta koma gidan su Zayyan. Idan iyayenta sun zo sai su tafi da ita gida. Ku wuce da ita su Mubaraka, sai su zo a kwashe kayan gobe, tunda zaman barikin babu amfani. Mairama tana jin haka ta ajiye kunyarta a gefe. Kawu, ina son zuwa don akwai abubuwan da nake so na haɗa da kaina. Karaf a kunnen mai kuɗi. Ko ma menene mu ma ɗin ai jinin Zayyanu ne. Ki je ki huta, ni da kaina zan jagoranci zuwa a ɗebo kayan saboda kada wani abu ya salwanta. Soya idanu ta don ba za ta yarda a hana ta zuwa ba. Ta nuna akwai maƙota take son ta yi wa sallama irin su Kiristi wadda bata ƙara gani ba tun lokacin ta ce za ta je yi mata girki. Malam Aminu ya ce, ka bar ta je mai kuɗi. Daga nan ma sai mu bincika mu ji ko da kwai wani abu da za su ba wa iyalin mamatan. Mu bari jikinta ya ƙara ƙwari ko nan da kwana 2 ne. Ransa bai so ba, ya kula tun da ta dage sai ta je. Akwai dukiya danƙare a gidan da bai taɓa zuwa ko ƙofarsa ba. Ina makullin a bani na riƙe saboda 'yan barka da gaisuwa kada wata ta dafe. Mai kuɗi kenan. Ko ma wace ce ba sai dai mu ce Allah ba da sa'a ba. Sata a gidan soja, gidan sojan ma a cikin bariki, kamar mutum ya tashi da burin ƙarar kwana. Gwaggwaladi ta gwaba masa magana. Bai sake magana ba suka tafi gida. Jume ta sa matan su Badaru gyarawa Mairama ɗakin innar Zayyan. Tana shiga ta tuna ranar sunan Radiya da hotunan da suka yi da Zayyan da Awwab a ciki. Idanuwanta da ba sa rabo da hawaye suka fara abin da ya zame musu jiki yanzu. Jume da kanta ta zo ta ce mata ta shirya ta fito za ta yi mata wankan jego. Jariri kuma Gwaggo Ladi ta ɗauka ta yi masa wanka irin wadda bai samu ba tun ranar haihuwarsa saboda kasancewarsa a asibiti. Ya muke ta bin lungu ne yaro? Na yi zaton a irin unguwar nan da suke malale da titi gidan yake. Rayyanu ya kalli Malamijo ya sake daura zuciyarsa a karo na barkatai ya ba shi ansa akan irin waɗannan tambayoyin da yake ta yi masa. Gidan iyayenmu ne a nan unguwar. Zayyan a cikin bariki ya zauna da iyalinsa. Malamijo sai murmushi. Auho ko da na ji. Ca nake a nan Mairamar tawa ta zauna ne. Su huɗu ne a ayarin tafiyar banda Rayyanu. Suka biyo motar haya ne na Malami, Hajji da kuma Salisu. Gidan yanzu ya duk da Hajjo ne kawai a gidan. Ya saki Dije da Inno yana shirin ƙaro wata. Tun a tashar Kano ana cewa a kawo kuɗin mota. Malami ya shiga tarin ƙarya. Daga baya ma sai gaba yana dukan ƙirji. Sai da ya hango Salisu ya biya musu kuɗin motar su duka, sannan ya dawo yana cewa ƙwarewa yayi. Sai ji ne wani abu siriri ya wuce min ta maƙoshi. Ƙwarewa babu daɗi. Amma nawa ne kuɗin motar ne? Nene ta san dalilin tafiyar tasa, sai kawai ta ɗauke kai. Hajja ce ta faɗa an biya. Ya yi wata barazanar zura hannu a aljihu zai ɗauko kuɗin ya bashi, sai da Salisu ya ce ya bashi duka ɗaya ne. Iyaye da dangi duk lalacewarsu sun fi a ce baka da kowa. Sallamar Malami Jamarama kaɗai ta ji ta sa kuka sosai. Kuka ne na ganin babban gatan da ya rage mata duk faɗin duniyar nan shine bango abin jingina a gare ta. Wanda take sa ran idan ta yi kukan rashin miji zai rarrashe ta ya ce ta bar wa Allah komai. Idan ta yi kukan rayuwar marayunta zai yi mata alƙawarin matsawar yana numfashi ‘ya'yanta ba za su tagayyara ba. Jikin ne na Marka ta zube suna kuka tare. Malami ya tausaya wa Mairama sosai. Ya miƙa hannu ya ɗauki Radiya. Zayyan wanda duka gidan an rasa mai kiran sunansa har mai kuɗi kuwa saboda tuna musu marigayi da yake yi, matar Bature ta kwanto daga bayanta ta miƙa wa Hajju. Iko sai mai shi. Malami ja dubi yaron nan don ma'aiki. Radiya tana gefen sai karɓi jaririn yana ƙare masa kallo. Salisu ya zo ya karɓe su shi ma. Ya ga kamarsa sosai da mahaifinsa.
Allah ya raya mana kai ƙaramin soja. Mazan sun koma waje inda ake zuwa yi musu ta'aziyya, matan kuwa suna cikin gida. Sai dare ne Malam Aminu ya sanar da Malam Iju za a kwaso kayan Mairama sai su tafi da ita. A'a, a bar yarinya a gidan mijinta, idan akwai wata dukiya da ba za ta iya juyawa ba. Ni sai ya tafi da ita, ba wani abu. Mai kuɗi ya yi saurin cewa dukiyar marayu za ta fi daɗi a hannun dangin uba. Saboda haka gobe za mu je ne a yi duk yadda za a yi. Gida kuma ba nasu ba ne, na bariki ne. Tun da ya rasu dole su tashi komai daɗewa. A hankali zantukan nasu suka fara neman komawa rigima. Mai kuɗi da Malami kowa yana nuna zamamarsa a fili. Shi yasa kowa cikinsu yake ganin dole ya tsaya akan dukiyar da ba su da tabbacin akwai ta. 12n ranar washe gari suka isa ƙofar gidan da ya kasance na Mairama da Zayyan kwanaki kaɗan da suka wuce. Ta kalli gidan Zainab a rufe har yanzu. Tana son sanin halin da suke ciki da zamansu, amma yanzu babu hali. Sai komai ya daidaita a nata ɓangaren. Gidan Kiristima a rufe yake. Bayan ta buɗe nata gidan suka shiga. Da yayyan Zayyan mata da kuma Hajju. Sai ga wasu cikin abokan zamansu na kusa. Gaisuwar mijinta suka yi mata da barkar Zayyan ƙarami. Ta tambayi ina Kiristi. Wata ta bata amsa da cewa ranar da ta haihu, Kiristi ta zo ta yi mata girki kuma ta farfaɗa wa maƙota haihuwa. Ta koma daidai lokacin da Mairama ta suma. A nan take jin duk sojojin sun rasu, ciki kuwa har da mijinta. Bata iya shiga ba. Ta koma gida bayan ta sauke musu Radiya. Shine aka samu wani da ya san gidan su Zayyan aka faɗa musu. Ita kuma Kiristi ta tafi garin su. Ta faɗi mutuwar har yanzu bata dawo ba. Duk matan abin tausayi, musamman waɗanda mazajensu suka tafi a bayan su Zayyan. Suna cike da tsoro da fargaba. Mai zai je ya dawo? Wasunsu sun saka hannu wurin tattara kayan kicin ɗin da na falon Mairama, ana haɗa komai wuri guda ana fitarwa. Cikin ɗakin ta shiga. Zuciyarta ta yi matuƙar rauni. Shikenan, daga yau duk wasu memories da suka gina da Zayyan a gidan nan cikin wannan ɗakin sai dai su dawo mata a tunani. Kukanta Hajja ta jiyo, ta shiga ɗakin da sauri. Haba Mairama, ashe ba za ki saka wa zuciyarki salama ba? Ni ko kaɗan ban so aka ce a zo ƙasar kaya da wuri kamar ana korar ki ba. Su dakata ki samu natsuwar zuciya, sun ƙi. Mairama ta buɗe wani akwati ta ɗauko envelope ɗin da Zayyan ya bata. Hannunta na rawa ta saka a jakar hannunta. Sannan aka fara haɗa kayan gidan. Malami yana waje ya ƙi shigowa. Ba don kunya ba sai don baƙin ciki. Shi kaɗai a ransa yake nanata an yaudare shi. Aka ce masa Zayyan soja ne. To ya ji soja ne, amma ba wani mai muƙami ba ashe. Ji dai wannan akurki da ya ajiye masa ‘yarsa, ya raya a zuciyarsa. Kuma ashe ma wai ba nasa ba ne. To duka kuɗaɗen da yake masa alheri a ina yake samowa? Faɗuwar gaba ya ji, da ya tuna in dai babu wani abin kirki da ya bari, komai na Mairama da 'ya'yanta wuyansa zai dawo. Ko jam in ji mutanensa. A radin Allah ba zai iya ƙara wa kansa nauyi ba. Yanzu fa yara 17 gare shi. Salama ce kaɗai a gidan miji, tunda dai Zayyan ya rasu. Gata tunda ta yi aure, ta ari rigar rashin mutunci ta saka. Tsaki ya ja sai hankalinsa ya koma ciki, inda yake jiyo muryar mai kuɗi. Kai, wannan takadarin yaro da gani zai yi mugunta. Me kuma yake nema a cikin mata? Shiga yayi da Salisu ya samu mai kuɗi yana faɗa. Fito min da kuɗi ko takardun abubuwa masu muhimmanci na Zayyan. Dukiyar magada sai da saka ido. Ba wai da ka zaki ɗauki komai ki riƙe ba. Salisu ya riƙo hannunsa. Kaga malam mai kuɗi, duk abin nan ba na rigima ba ne. Mairama ba jahila ba ce da za ta ci dukiyar mamaci. Sai dai fa ina so ka sani, duk danginku babu mai gadon Zayyan sai Mairama da 'ya'yanta. Kamar zai kai wa Salisu duka ya soma faɗa. Ni na san baban za ku taho kanku da ƙwarƙwata. Ashe da manufarku, to babu wanda ya isa ya sama da faɗi da dukiyar magada muddin ina raye. Mairama dai sai kuka. Malami ja ta karkare ta zubar musu da daraja a gaban 'yan uwan Zayyan. Idan mai kuɗi yayi shi za a ce da sauran ƙuruciya. Shi yana mahaifinta ga jikoki har uku, amma har yau bai fasa halinsa ba. Malam Aminu da kawunsu Zayyan sun shigo sun same su ana ta mayar da magana. San Malam Aminu bai ji daɗi ba. Ga Mairama sai ajiyar zuciya kawai take yi. Daga can ofishin nasu nake. An kai ni har wurin wani babban cikinsu. A nan mun yi magana. A taƙaice dai muna da yawa da muka rasa 'yan uwa a wurin nan. Amma ya ce mu yi haƙuri. Ba a turo komai daga gwamnatin tarayya ba da za su sallami iyalin sojojin ko kuma masu rauni. Ikon Allah. Yanzu a ce mutum ya rasa rayuwarsa a bakin aikin ku, amma babu sallama ga iyalinsa da maraici ya kama su, cewar Salisu. Don ma baka je wurin ba ne, mutane da yawa wallahi. Sun ce kuma sojojin da aka rasa suna da yawa. Ba wai na nan ba ne kaɗai, kuma wai gwamnati ba ta da kuɗi. Amma za su neme mu idan an samu wani abin. Wannan ai zancen banza ne, ni ba zan haƙura ba. Wannan magana kuma ba zan bari ta mutu a nan ba. Mai kuɗi ya ce yana tashi tsaye. Idan ma an faɗa ne don a saka jikina ya yi sanyi, kada na tsaya wa marayun nan, to wallahi sai na ji. Ya zuba wa Malam Aminu idanu. Murmushi ya yi kawai ya ce, motar ɗaukar kaya ta zo.
Kawunsa ne ma ya riƙa yi masa faɗa, baya son rashin kunya. To amma da yake duka talakawa ne, maganar su ba ta wani tasiri a wurinsa. Abu kamar wasa Mairama ta zo barikin nan a matsayin amarya, ƙasa da shekara 2. Wai har an yi zaman an gama. Mijinta abin ƙaunarta ya tafi ya barta a hannun waɗanda ba su damu da halin da take ciki ba. Kawunansu kawai suka sani. A daren Malami ya ce su shirya da wuri za su wuce gobe. Mairama ta roƙe shi alfarmar za ta je gidan su Zainab kafin ta wuce. Jume tana zaune tare da Mairama bayan ta yi wa Zayyan ƙarami wanka. Yamma ta ce, "Yanzu Mairama, daga yau shi kenan ko? Na san da wuya ku riƙa zuwa, tunda kin san ba ni bace na haifi Zayyanu. Ga baƙin kishi ya sanya ni ban san ta yadda za a yi na samu dangin mahaifiyarsa ba. Balle su san halin da ake ciki ma. Insha Allahu zan riƙa zuwa Jume, idan ba su zo ba wa za su nuna a matsayin dangin uba? To na gode Mairama, sai kin ɗaura ɗamarar haƙuri da juriya. Yanzu sabuwar rayuwa ce ta bijiro miki da baki taɓa zato da tsammani ba." Hawaye ya zubo mata da ta tuna rasuwar Malam Muhammadu. Washe gari da wurin Mairama ta tafi gidan su Zainab. Allah ya taimake ta bata mance hanya ba. Mahaifiyar Zainab ɗin ta samu, wadda ta faɗa mata kwana 4 da suka wuce babanta ya kai ta Kano gidan su Hadir. Duk da bata san kan garin Kano sosai ba, ta nemi ta yi mata kwatance, amma an yi rashin sa'a, ko sunan anguwar ba za ta iya tunawa ba, don wahala yake mata. Mairama tana kuka ta ce ta zo ita ma ta faɗa mata za ta koma garinsu. "Ke ma mijin naki ya yi rauni ne?" "Rasuwa ya yi." Idanu ta zaro. "Idan Hadir ya ji ban san yaya zai yi ba. Allah ya zama gatan ku Mairama." Sallama ta yi mata ta koma gida domin su ƙarasa shirin tafiya. A daren jiya ta buɗe envelope ɗin da Zayyan ya bar mata. Ashe gaba ɗaya sauran kuɗin gadon sani ya bar mata takardun gidansa na Kano. Da su ta fita a jakarta. Idan ta koma za ta fito da su, ta nuna wa iyayen. Dama suna rayuwa ne bayan tafiyarsu akan albashinsu da ake ba wa matan. Kuɗi ne da bai wani taka kara ya karya ba. Wasiƙar kuwa zuciyarta ta kasa bata ƙwarin gwiwar karantawa har lokacin. A nan za mu ɗaga wa shirin namu aya. A madadin gidan Hausa Novel, ni.